Babi na biyar, fil i'tikafi, a cikin i'tikafi. Wa haqiqatuhu, menene haƙiƙar i'tikafi? Kamar a ce menene i'tikafi? Malam ya ce al-lubthu fil masjidi, zama a masallaci shine i'tikafi. Amma me lil ibadati, dan ibada, ala wajihin makhsusin, a bisa fuska keɓantacciya. Wa aqalluhu, mafi ƙarancinsa shi ihtikafi, yawmun wa lailatun, dare da yini. Wa akmaluhu, mafi cikarsa, asharatu ayyamin, kwana 10. Wa huwa min nawafilil khairi, yana daga cikin nawafilul khair. Walahu arkanun, yana da rukunai, arba'atun, guda huɗu. Al-awwalu al-mu'takifu, wa huwa al-mu'takifu, mai ihtikafin kenan. Wa huwa kullu muslimin, kowane musulmi zai iya ihtikafi. Mumayyizun, mai mayyazewa. Fa yasihu min al-mar'a, ya inganta mace ma za ta yi. Wasabiyi, yaro ma zai iya yi. Warraqiq, bawa ma zai iya yi. An ji? Athani, na biyu, as-sawmu, azumi. Fala yasihu bidunihi, ba a ihtikafi ba azumi. Lalle wanda zai ihtikafi ya zama yana da azumi a bakinsa. Athalisu, na uku, al-mu'takafu fihi wa huwa al-masjidu, fala yasihu fi ghairihi. Inda ake ihtikafi a masallaci ake yi, baya ingantuwa a yi gurin da ba masallaci ba. Arrabi'u, na huɗu, al-istimraru, zarcewa, ala amalin makhsusin, a bisa aiki keɓantacce, min al-ibadati, na daga ibadu, wa huwa salatu wa qira'atul qur'ani wa zikrullahi. Na filfili ne sallah, karatun alqur'ani ne, zikirullahi ne. In an ce zikiri, to komai zai iya kwasowa ko na zikiri. Wa yukrahu, an karhanta, lahu, gare shi, an ya fa'ala gaira hadhihi thalasa, ya aikata wannan abu uku. Menene wani abun uku? Idan ka zo yin itikafi, lalle a same ka ko dai sana filfili kake yi, ko karatun alqur'ani, ko ambatan Allah. Kar a samu na huɗu. Mimma huwa fihi ibadatan, wanda ko da wannan abun zai zama ibada, kal ishtigali bil ilmi, kamar shagaltuwa da ilimi, wa kitabatul kasira min alqur'ani, da rubutu mai yawa na alqur'ani, wa an yakuna imaman ratiban, kuma ya kasance liman ratibi, wa an yarqa an satihin aw manara, ya hau wato kamar bene ko kuma manara, aw yu'azziya aw yuhanni'a, ko ya je ya ta'aziya ko a zo a yi masa. Wa an ya duk wannan an ƙi haka. Kana masallaci kana itikafi, sai aka zo aka ce da kai wane ya rasu, ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shikenan ka ci gaba da abin da kake. An gane ko? Kar kuma ka ba da ƙofar da za a zo ana cewa ashe wane ya rasu, ai yana masallaci a jiya. Shi yasa wani in zai yi sai ya bar ariyarsa, sai ya tafi wani guri inda ba a san shi ba. An gane ko? Saboda kar a zo a dame ka. Wa an ya atakifa gaira mukaffin, shine kada ya itikafi wani inda ake itikafi. Wa yustahabbu, an so, al-i'tikafu bi ramadana, an so mutum yayi itikafi a ramadana. Wa yata'akkadu bil ashr al akhir minhu, an ƙarfafa da yin ta a goman ƙarshe. An gane ko? Ashe za a iya yi a goman farko, ashe za a iya yi a goman tsakiya, ashe za a iya yi a goman ƙarshe, ashe za a iya yi ko da ba ramadana ba. An fahimta? Alhamdulillah. Idan da tambaya kuma a iya yi.
Mun karanto abubuwa da yawa. A iya yi a.